Ƙiri-ƙiri saƙo da busar sarewa da kalamai ta mamaye zuciyarki. Kin faɗa cikin soyayyar baƙon da baki taɓa ganin shi ba ma. Baki taɓa jin ganin fuskan shi ba, ballantana ma ki gan shi.
Ni kaina ina mamaki, sai dai zuciyata ta nisa, ban san ta yadda za a yi na shawo kanta ba.
Mutum a ɓoye ka ce wai kana son shi. To wace irin soyayya ce wannan? Aljani ne shi ko mutum?
Ai ya kamata a ce ko da aljani ne, ki san wani irin aljani ne.
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, ban san shi ba, ban san ya yake ba.
Soyayya gidan zuma, idan ka sha ka ba masoyi. Soyayya gaman jini, amma kowa da kewan da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Ta yi zaɓin shiga kogin soyayya da shakuwa da ɓoyayyen masoyi. Ta shiga ɗimuwar rashin tabbas. Ashe inda ba ƙasa ake gardamar kokawa. Ɓoyayyen masoyi. Ɓoyayyen masoyi.
Ai ko dai wannan ɗin dai da nake faɗa miki shi ne. Alhamdulillah da Allah ya sa ba kai ba ne ba.
A ce ki haɗu da ɓoyayyen masoyin da kike so sai ki gan shi mummuna ne, to ya zaki?
Gaskiya a yanda zuciyata take faɗa min, zan amince da shi ko kuturu ne na gan shi.
Wai ko ki ganni ba gani ba, juyo ki ganni ba gani ba.
Ɓoyayyen masoyi. Abin da ya kewaya bayan gida, wata rana gidan zai shigo. Mai san ɗan tsuntsu shi ke binsa da jifa, kuma Allah kaɗai ke gane tsuntsu mai takaba. Ɓoyayyen masoyi. Ƙasaitaccen kamfanin Wonderful Movie Tone Nigeria Limited ke gabatar da shirin Sani Idris Mai Waya, haziƙin matashin producer. Ɓoyayyen masoyi.
Na kasa komai, na kasa aiki, na kasa bacci, kullum ina ta shauki. Ran da za na ganka, na daina raki. Zo taho gare ni, ka sa na barin tunani, ka san mata da rauni, da wuri ka agaje ni. Na san ganin ka shine cikar muradi.
Ashe dai ina da kishi sosai.
Ni za a ciwo amana? Tina, ina tare da ke. Kowaye ya aure ki, ba ruwa da shi. Ina son ki, kuma ba zan taɓa rabuwa da ke wallahi.
Kai ba masoyi na gaskiya ba ne, kai masoyi ne da ke son sa masoya a cikin mummunan hali.
Ɓoyayyen masoyi. Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Mataimakin mai bada umarni baban nan One Boy. Bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
Bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata-katana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Na sallame ki, tashi ki tafi. Ba ke da kainuwa ba, to na tumbuke kainuwar.
Ba ƙaramin farin ciki nake ba da murna in gaya maka. Ai kisha babban masifa ce.
Ki shiga ki fito. Ai nan da ke gani, in dai zan riƙa samun wannan fara'a taki da wannan farin na idanu, shekara guda zan a ciki a nan ina saurara ki.
Wato inda kana nan kana ganin abubuwan da take yi, to da kai ma tuntuni ka goyi bayan in rabu da ita. Musamman abin da ta yi min wannan lokacin shi ya harzuka ni, na ga cewa mutumin da kake zaune da shi amma yana farin ciki idan wani abun musifa ya same ka, ba abokin zama ba ne. Dama ba ɗan kiɗa ba ɗan rawa, ya sa na sallame ta. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Gaskiya ne. Allah shi kyauta.
Amin.
Kai. Gaskiya gaskiya tun da nake ban taɓa ganin mutum mara mutunci irin sarkin garin nan ba.
Ai wannan dagacin namu sai dai addu'a. Inda ka san jinin Fir'auna haka yake. Dama shi da wasu muƙarrabansa ne. Shi yasa na zubin in na kalle su sai in ga kamar ɗaya a zuciyata na kira shi Abarhata, ɗaya Lamarudu ya kamata in kira shi, saboda ba su da mutunci.
Hello? Ya aka yi ne abokina? Ya gari? Eh. To ba matsala, zan bincika na ji. To ba damuwa. Godiya nake. Ta ta ta.
Lafiya dai na ji kana za ka bincika?
Wallahi wani abokina ne ke ta damuna, yana bincika masa gona a garin nan. Yana son ya siya.
Gona?
Eh.
A ina yake?
Eh, a Legas yake aiki, soja ne a can suka tura shi.
Soja?
Mm.
Alhamdulillahi. Allah ya kawo mana warwarewar matsala. Buga ka ce masa an samu gona. Ga gona ta mu siyar masa.
Gonarka kuma?
Eh mana.
Baba, gonarka da rigima take a kanta kuma yaushe za a zuwa?
Wace irin rigima? Gona ta ce ina da takardarta. Kaga ko babu rigima. Kai ka ce fa soja ne. Yo soja ko baka da gaskiya rigima ta shiga hannunsa ai ta zama mai gaskiya. Kaga kira shi ka ce mar an samu gona.
To ba damuwa.
Ka kira shi ka ce an samu gona.
Zan faɗa masa.
Allah ya kawo mana warwarewar matsala lokaci ɗaya. Kana ganin za su ja da soja?
Ban gane bashi ba, ni kike bi bashi? To har kina maganar akwai ragowa? To ragowar me?
To bana bin ka bashi ne da kake wani zazzaro ido kake tambaya ta? Ka manta gona ta da nan sai na ranta maka kuɗi, awakai na guda 9 na ajiye kuɗi ka ringa zaren su ɗaya bayan ɗaya sai da ka ƙaran min su.
Kinga, ni dai dan Allah dan Annabi ki min rai, ki rufa min asiri, ba tashin tashina nake so ba. Haba, wannan magana da yake yi da ne lokacin da babu abin yi, amma yanzu yanda na samu abin yin nan ina tabbatar miki da cewa duk wata matsala da ta faru a baya da ma mai zuwa ni zan maganinta. Abin da nake so da ke, haba masoyiya, ₦100,000 na yadda kuɗin gonarki ne, amma ki yi wa Allah 20,000 ɗin ta zama kuɗin sadaki ne. Ki taimake ni, Allah kaɗai ya san abin da yake taso min a kanki a zuciyata.
Sana'ar me ka kama? Na san komai fa. Ko awa 2 ba a yi ba da barin Ɗahiru nan wajen. Kuma ya gaya min duk maganganun da kuke da kai da mai gari a kan shi.
Ɗahiro? To yanzu in banda a banki wa yake kawo magana Ɗahiro? Duk garin nan babu makarici kamar Ɗahiro. Duk garin nan. Haba. Wannan yana zuwa yana gaya miki maganganu ne saboda kawai ya daɗa samun ya shiga cikin zuciyarki. Amma munafiki ne, tsinanne ne, irinsu Allah yake magana. Suna zuwa suna nema su raba tsakanin masoyi da masoyiya. Haba.
Ko ma menene dai? A je a cika to min sauran kuɗi na a kawo min kafin in zauna na lissafin saura nawa.
Haba Jimmalo, dan Allah Jimmalo ki yi min rai. Wallahi tallahi Jimmalo in na rasa ki, Allah kaɗai san halin da zan faɗa. Haba da Allah. Abubuwa suna taso min a raina akan ki dan Allah da Annabi. Au. Tafiya kike Jimmalo? An La haula wala quwwata illa billahi.
Hantsi! Ah, kai hantsi! Hantsi!
Ɗahiro, me kuma?
Juyo ka kallon mu ne kake juya fuskar ka. Yaya?
Yaya, kamar wani mai.
Ah, ai ka san na riga na ce laqad ja'akum tun kan na fito gida, da li'ila fa na taho.
Ni ashar ne na fito.
Ah, da alama.
A?
Yawwa. Ka san har yau, har gobe. Ni ne dai ɗin nan Ɗahiro. Ɗahiro zakin Jummalo. Eh, wanda ya san Ɗahiro zakin Jummalo, masanin kan tsiya.
Wa?
Wanda ya san kan tsiya farfaru babbaƙu kai har da wasala. Dama ina zan je in neme ka kuma sai gashi Allah.
Kar ka taɓa ni.
A'a.
Kar ka ƙara taɓa ni. Ka samun datti?
Ah, ya haƙuri. Ba ni na kan zo man ba. Eh, ba ni na kan zo man ba. Ka gane waɗannan? Ka gane su? Hmm? Kuɗin da ka je ka kai mata saboda kana santa, ta raba biyu ta bani, ta canje in ɗanyo siyayya abin da ya kamata in kawo in biya sadaki. Shauran raguwar kuma da shi za ta sai mana kayan da za mu ci gaba da ɗan morewa a cikin gida shine nake abin nan.
Jimmalan?
Jummalo!
Bari in gaya maka, Ɗahiru, ka yi wa Allah, kar ka zama na farko a cikin wannan yanki namu da zai fara habzi da haramun. Kaga can haramun da kake ganin shi, wallahi tallahi wala ke ba zai ƙyale ka.
Wataƙila sawunku muke takawa domin kun fi kowa masanin yadda ake cin haram kuka ɗaure mata gindi. Ai dama haka yake, kowace rana da irin yadda take zuwa. To idan jiya ranar ka ce, ni kuma yau rana ta ce.
Wai, da Allah Ɗahiru, yanzu kuɗin nawa ne ta ɗauka ta baka?
Eh. Ba kai ba ta ba, nata ne ta bani.
To billahi lazi la kai da kai da ita ba shagen da zai ci kuɗi na Allah ya zauna lafiya.
Kayan Jummalo na ne. Kaga, ni dai ba za ka yi min tsotsin amarci ba, goban nan za a ɗaura aure idan Allah ya kai mu, ka jawo ƙaddara da za ta sa na kasa cin amarci da amarya ta.
Wallahi tallahi. Ka tabbata.
Da abu, ya haƙuri, na manta ban gaya maka ba da Allah.
Ka tabbata.
Gobe ɗaurin aure bayan an yi sallah azhar, da Allah ka gaya ƴan maƙotan ku nan da Allah.
Da mai gayan da duk wanda yake tunanin zuwa Allah wadaran Allah tsine muku albarka.
Ba matsala, ka san dai da za a ɗaura auren ba sai na gaya maka ba.
Billahi allazi la ilaha illa wanda duk ya ci kuɗi na kai in ka ƙarso zan ci wallahi ƴan iskan yara.
Kaga, kaga ba shi ya karzo man ba. Bai karzo man ba, ba ba shi rataya ba.
Wal Ɗahiro.
Da Allah gobe dai ina gayyata ka da Allah. Kan ba na san tsautsayin amarci, da Allah a'a ba komai.
Ɗahiro. Ɗahiro. Kuɗin na aka ɗauka aka bashi Allah Allah. A ce ina tare da kuran ka daɗe. A ce Ɗahiro ni zai wannan al'amari. Auren nan fa yau ake sa ran za a ɗaura shi.
Kai hantsi wani lokaci wani irin mutum ne kai. A ta maka magana ba irin magana da ba ma gaya maka. Da gani marƙabu muke gaya maka amma ba ka ji.
Haba ranka daɗe. Sai ka sa a zana mutum har ya gane cewar ya taɓa matar wanda suke tare da ku.
Allah ba haka ake faɗa maka ba. Ai ba wani ba ne kai ne. Ba ka ji duk kowane lokaci muke gaya maka magana. Kar kai haka hantsi, kai kaza hantsi, kai ka bari ka natsu.
Ban gane ba.
To ka yadda da magana mu ne da marƙabu da muke gaya maka, ka yadda da mu?
To
Tunda ka yadda da mu duk wannan rigima za ka haɗu da
amma ranka daɗe ai ni kasa fahimtar ku ne. Yaya ku da kowa daga cikin ku kowa da iyalinsa daga mai biyu sai mai uku sai mai huɗu. Ni mata ƙwaya ɗaya ranka daɗe daga fitatta an ƙi a taimake so ake mutu goro.
Ai ba ka mutu goro ba ne, amma ka samu daidai da kai. Daidai da kai wanda ba za a samu kai ta wahala ba.
Allah bai sai kewaye kewaye kake wai menene ne?
Kai bari ga maka wata magana. Ka ga wannan bayan Allah?
Eh.
Bayan ta ji kuma nan bayan kai kayi hauka ka ce ka sake ta. Ni kaina domin me don a rufe asiri gaba ɗaya. A rufa kai asiri gaba ɗaya.
Eh.
Na ji ya fi sau uku wajen ta.
Dan ka daidaita tsakaninmu.
Shi kansa nan marƙabu ya ji ya fi sau bakwai.
Duk kuna mun biko.
Wa ake biko?
Ni.
Awa. Ka suka kawo min gida kai.
Kamar ya?
Eh, buƙata ta ni in aure ta ta shiga gidana cikin iyali ta haska gidan. Ai matan mai sarauta ne wannan. Zo ka ta wahala.
Ka je yanzu dai ka ga abin da za ka yi da ni da barkamu zan ga barkamu ka samu wata wadda ne za a raka. Ko nawa ne mu za mu hahaɗa kai wata ka huta da kanka. Abin da nake so da ke duk lokacin da ce na zo gunki don Allah ki rinka sake fuskarki kina murmushi sai in ji daɗi a raina. In san na zo wurin masoyiyata. Eh? Amma ki rinka haka.
To na ji, ni dai yanzu ba ni leda.
To ba ke mana murmushi ba.
To ka miƙo min leda mana.
Yawwa haka za ki ce, amma dai shi ɗayan ba samu amma sun ce madadinsa ne shi yasa na sayo na haɗo maki su.
Dan Allah ya tambaye ka.
Na'am.
Wai kai yanzu duk duniyan nan, duk duniyan nan ka rasa matar da kake so ka nace ka kwalle akan ta sai ni.
Ruci dangin hauka. Ke yanzu don Allah da Annabi in tambaye ki kema. Waye kika gani babba wanda zai faɗi aji wanda zai yi wa ko gidan wa kuma in aiki kowa ya zo gabana. Ni ne. Kuma ce ina son gidan ma baki samu ba.
To ni dai na ce ba na son ka kuma ba zan taɓa auren ka ba.
Ai ya kamata ke ma ki ce kin gode wa Allah ni ina zuwa wurin ki. Nan ho ba wurin zuwa na ba ne. A waje nake. Talakawa na tafiya suna zuwa su gani a nan gurin. Me amfani shi? Eh? Mai don Allah mai maza maza muka shi magana nake faɗa gidana. Ai auren nan a gama. Kuma na san abin da ke ja da ba da shi saboda iyalina. Saboda haka ke bari ga miki wani magana. Na san dalilin ki. Duk abin da kike. To bari ga mata biyun da ke gida in tattara su yi wacce. Ke ki zo ki baje. Eh? Hakan ai ya miki. Ki ji abin ya zo ki ci naman zabi ke kadai a gida. Eh?
Ni dai na ce ba na son ka. Kar ka sake ɗauko ƙafarka ka zo ƙofar gidanmu. Kuma wannan abokin naka da yake lallan kwasa wuya kamar ƙadangare, shi ma ka gaya kar in ƙara ƙallon ƙafarsa a ƙofar gidanmu. Wai da sunan ya zo gurna hira.
To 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 to. Marƙabu na zuwa nan gurin ki kenan shi kike son ki gaya mu marƙabu ke zuwa nan gurin. Tab! Dan adam dan adam sai a bar shi.
Ai dama an ce abokin damo guza ne ko? Shi yana nan yaron fadanka amma ka zaga gefe kana son matarsa.
Ba dai matarsa ba sai dai ba zawara. Tunda ya sake ki ai karambani yayi saboda ke ba matarsa bace. Dama can ke ba matarsa bai koyi daidai da shi ba. Ke matarsa da kai ci. Eh? Saboda ke a bazawara muka zo. Ba a gidan shi muka zo muka ce muna buƙatar ki ba. Kin gane? Ki je ki ba zuciyar ki magana. Ki wa hankali, ki zama mai hankali, ki zama babban mutum. Ina gaya miki wannan magana.
Ni dai na gaya maka kar ka ƙara ɗauko ƙafarka da sunan wai ka zo gona hira. Ni dai na gaya maka ka je can ka nemi daidanka.
Yaro na wasa. Dan neman da muka gungumo wani abu mai gidan naku ai can muna can za mu ce yanzu. Yau lafiya kalau. Madalla. Hoɗin. A hoɗin. Markabu ɗan matu.
A a a a a a a. Allah taimake ka.
Yaya aka yi? Me ya samu motan?
Ranka dai. Ina nan ranka daɗe tun safe wani aika wai bakanike na ya zo. Na yi kaga abin da shi ne nake cika har yanzu shiru bai zo ba.
Ai lalatan mato da ai ba daɗi.
A ayo kuma Allah na tuba.
Eh mato da ai a baki na ne kuɓuta.
Eh? Eh. Awo to.
Eh markabu ɗan mato. Wannan abun hawa zan ce.
Eh.
Wucewa zan yi kashi za ka shashantar da ni na manta maganar sako.
Sako na me?
Yarinya ya fara. Da kake takawa ke leƙawa. Ai wallahi idan aka dama a ɓoye ba za a sha a ɓoye ba.
A ayo kuma in an dama din a fito da shi mai kowa ya gani.
A'a to shikenan.
A
Ah. Har kafin.
an sai a fito da shi kowa ya gani.
Yarinya yar Fulani.
Eh.
Eh.
Na ji dai.
Eh.
Ya aka yi?
Ai a sha na zagawa.
A ha. Ya aka yi?
To sako dai guda ɗaya zan gaya maka. Don ni zan faɗa maka tattausan harshe
Me ya faru?
da kai hanni kar wanda ya taka ƙofar gida ce ba ta yi. Kaf ɗinmu. Mu rabu da ita.
Ta ce wai ka sake zuwa?
Da ya ƙwarai kuwa.
Ka sake zuwa?
Eh.
To yanzu in banda shirme irin na mata, in banda dai su shirin alkalin da kali ne. Tsakanin ni da kai wa kake tunanin za ta ture?
Farkabun baka labari. Yarinyar nan ce ta yi Daga kai hanni har hantsi din har hantsi. In wanda ta ga kafar shi ya taka wannan gurin, wallahi duk abin da ta masa shi ya saya. Na kalle ta ta ga rawani, ta ce to shikenan, wanda dai abin da shi ya so. Na ce aho.
Yanzu a duk garin nan wa yake da mota kamar tawa?
In ma tana tsaye?
Ba za ta tsaye ba.
A eh, a na ce in an gyara ta.
To yanzu shikenan. Yanzu ya labai a tunaninka waye wannan yarinya za ta saka ta aura?
Na rasa yadda zan yi, ni ba abin in kirari in ce ko waye shi zan yi maganin shi ba. Na ja baki na ne shiru, ce to zan zo in same ka.
Ina
In na je na ganka a zaune in gaya maka ga abin da ake ciki, yanzu mu rufa kan mu asiri. Mu ƙyale yarinyar nan. Mu ƙyale yarinyar nan.
qadiran wa maridan wa alaman wa hayya.
Amma ranka ya daɗe, girma ya faɗi. Kai dai wallahi girma ya faɗi. Ban taɓa tunanin kai ɗin nan za ka yi min irin wannan abin ba.
Haka haka. Ni ne fa.
A haba ranka ya daɗe, ai ka daina irin wannan.
Kaga lalata mutum motsa.
Ai ka daina wurgo min irin wannan. Ai ba kyau irin wannan abin. Yaya za ka riƙa irin wurga min abubuwa haka? Haba ranka ya daɗe.
Ta take rama za ka yi.
Ni na isa in rama? Ni in rama don kai min haka? Wallahi ba zan maka ba.
So kake ka haɗa mu? Aure haram ne?
To amma ba a kyauta min ba.
To dan bai ka aure wata tafi ka?
To don me za ta taɓa min kaya?
Wane ne kanka?
Kaya na wallahi an taɓa min kaya.
Ba Ɗahiru ya ɗauka.
Kuma wallahi na'am?
Eh.
To shikenan. Haka aka yi ko?
An yi babu babu.
Haka aka yi ko?
Eh.
Ranka ya daɗe, ni hantsi ka san na san komai fa, ka kiyayen alƙur'an ka kiyaye ni. Na san binni, na san yadda zan tafi gaban mai martaba.
Eh.
Alƙur'anin Allah.
Kaga kai gaban mai martaba sai da rawani.
Wallahi tallahi.
Yawwa. To kaga Yakubu, wannan gun da kake gani ba abin da nake buƙata gaba ɗaya har can baya. So nake yi gaba ɗaya, so nake ma in katange can gefen sai in sa shanu a wajen. Ƙwarai da gaske. Eh. Amma ko ba a hankali saboda ni bana son a yi abin da kuma za zuwa ce an yi ɓanna. Duk abin da za a yi a gurin nan gaba ɗaya
Bismillah ranka ya daɗe.
Ehe.
zan kewaye su,
Ehe.
Bismillah.
kuma ya kamata in zuba har kaji sai na zuba a gurin nan.
Kawo ku ai mun yi sa'a. Kai, kai,
Bari kuwa.
Sai na zuba har kaji a gurin nan.
kai, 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 ku tsaya da aikin nan. Ku tsaya da aikin nan. Wani shashasha ne zai zo ya sa ku ku zo ku kama noma noma a gonar mutane?
Sha sha sha. Yakubu, buge mun mutumin nan. Buge shi.
Wa za a buge? Wa za a buge?
Sa fatanya ka buge mun shi. Mu za ka wa hauka?
Wa za a buge?
Kai za a buge. Kai mara kunya ina ne?
Daga magana?
Da magana ni za ka ce sha sha sha?
A'a, a'a dan Allah. A'a.
To a da ya kamar yaya a'a.
Haba Alhaji, a dinga haƙuri. Duk fa abin ba na abu wannan ba ne.
Ba maganan ya ba tukunna. Ka gani nan?
Eh.
Ba wanda zai zo nuna min yatsa ballan kwasa yatsansa ba.
Allah
Ko waye.
Kai kamar ya
gaskiya ne.
Kuma shi ne wanda yaran zai zo.
wa yaro?
Yakubu ka buge shi da kai.
Saraki ne. Kai, kai.
Buge shi. Buge mun shi, buge shi.
Ina
Ha?
markabu?
Na'am.
Ina bakin gona.
To yi je ka gani ni ga nan zuwa ni ma.
Ina bakin gona.
Suna hauka.
Ina Alhaji.
Gani.
Matsalar da ta faru ita fa wannan gona Alhaji.
Eh. Eh.
Gona ta ce fa.
Gonaka?
Eh. Billahi lazi.
Kace gonaka ba?
Eh. In ka kawo Qur'ani zan dafa maka shi warka warka, takarda takarda.
To kai ka siya a wajen wa?
A gurin mai garin nan ranka daɗe.
Bawan Allah kai kalle nan. Me sunanka?
Ni suwana Alhaji Talle.
To talle dai.
Eh.
To.
Kuma ni mutumin Sadawa ne can ɓangaren Yakila. Eh, daga nan nake.
Kai dai mutumin Yakila ne kawai.
Eh.
Wajen burtutu kenan. Burtutu.
To da kai ka san daga inda muka fito, za ka min abin nan?
Kai. Kana ji na da kyau? Abi abu a sannu har a warware. Kai wannan gona da kake magana akai da ake ta wannan tata abar za a kai.
Allah taimake ka. Na'am.
Ya aka yi gona ta zama taka?
Alhamdulillah. Ni gona siyan ta ne.
Eh.
Ko kwabo kwabo ni ba a bina, na sayi gona. Kuma wanda ya sai da mun gona a nan garin yake.
To Alhaji, ai dai ka ga girman wurin ko?
Na gani.
To wannan wuri da ka gani, halak malak nawa ne.
To.
Gon mahaifina na gaji gurin nan.
To. A guri yayi.
Yo ko mai gari fa da kaɗan gonar shi ta fitawa girma.
Waje yayi. To alhamdulillah. To yanzu gashi mun gama ciniki gaba ɗaya. Ni kuma har za mu rabu da kai.
Alhaji, eh,
Ban ma san ko sunanka ba.
ai nan jikin karkarar mu in ka ce Alkudu.
Eh. Alkudo.
Eh, ni kaɗai ne Alkudu.
To.
Kuma ni da nake da daɗin kwatance tunda ai duk garin ni kaɗai ne halitta ta da.
To haka. To shikenan.
Eh, eh, ai ko da Allah zai sa ka manta sunan in ka ce gurgu shikenan mai gyaran rediyo.
Za a gane. To.
Eh, eh, insha Allah.
To. A to yayi.
Da an ɗaura auren nan in an jima da daddare za a kawo min amarya ta mu angwance.
Haka ne.
Kaga ko ba zan tsaya ina hayaniya ina misale yawu da wanda bai san kansa ba.
Ina ke?
Ai wannan kitimurmura ce aka shirya ranka ya daɗe. Kawai an tsame mu a ɗauke mu in ma wani abu za a yi ma mugun abu a yi maka.
Ina da tabbacin cewar ba zai da yanzu ba. Sai da yamma.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari.